Yau 28 ga watan Disambar shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 15 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, za ku saurari takaitattun labaran duniya. Manyan abubuwan da suka faru a Najeriya da Nijar a shekara ta 2023. Yayin da shekara ta 2023 ke tattara komatsanta don yin bankwana, tarihin Najeriya da Nijar ba zai taɓa cika ba sai da shekarar. Abubuwa da dama sun faru a waɗannan ƙasashe wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Manyan abubuwan da suka faru a Najeriya. An samu faruwar al'amura da dama a Najeriya cikin shekara ta 2023, kama daga siyasa da tattalin arziki da tsaro da sauran fannoni a faɗin ƙasar. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne aka gudanar da babban zaɓen ƙasar a Najeriya. An buɗe shekara ta 2023 da shirye-shiryen babban zaɓen ƙasar, wanda aka shafe kusan shekara guda ana shirya masa. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar, zaɓen da ya ja hankalin duniya saboda matsayin ƙasar da ake yi wa kallo a matsayin giwar nahiyar Afirka. Gudanar da babban zaɓe na nufin sauyi a jagorancin gwamnati. A ranar 25, a ranar 29 ga watan Mayu ne kuma sabon shugaban Bola Tinubu ya karɓi ragamar mulkin ƙasar daga hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda ya shafe shekara 8 yana jan ragamar ƙasar. Wani abu da 'yan Najeriya za su jima ba su manta da shi ba game da shekara ta 2023 shine batun cire tallafin man fetur. A jawabinsa na farko bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar a ranar 29 ga watan Mayu, Shugaba Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur da ƙasar ta jima tana zuba maƙudan kuɗi a ɓangaren domin sauƙaƙawa 'yan ƙasar. A watan Yuni ne Shugaba Tinubu ya sanar da dakatar da gwamnan CBN da shugaban hukumar EFCC domin gudanar da bincike bayan da aka zarge su da aikata laifuka. Daga nan ne kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kame su shugabannin hukumomin biyu tare da tsare su a hannunta har na tsawon lokaci, inda daga baya lauyoyinsu suka garzaya kotunan ƙasar don neman sakin su. Haka kuma dai a cikin watan Yuni ne Shugaba Tinubu ya sanar da naɗin sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar bayan sanar da sallamar tsoffin manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Wani abin mamaki game da naɗin sabbin hafsoshin tsaron shine yadda Shugaba Tinubu ya zaƙulo hafsoshin da ke da ƙananan muƙamai don ba su muƙaman shugabantar rundunar tsaron ƙasar. A ranar 27 ga watan Yuni ne Shugaba Tinubu ya aike da ƙunshin sunaye zuwa Majalisar Dattawan ƙasar domin tantance su a matsayin ministocin ƙasar. Sai dai wani babban abu da ya ja hankali game da sunayen shine ganin sunan tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike a ciki, kasancewarsa ɗan jam'iyyar adawa ta PDP, wani abu da ba a saba gani ba a ƙasar, a samu ɗan jam'iyyar adawa a ƙunshin majalisar a ƙungin majalisar zartarwar. Ƙauyen Tudun Biri ya shiga kanun labarai a shekara ta 2023 bayan da jirgin sojin Najeriya ya yi kuskuren kan hari kan masu uwa da wabi a ƙauyen da ke da a ƙauyen ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. A ranar 3 ga watan Disamba ne jirgin sojin maras matuƙi ya yi kuskuren jefa bama-bamai har guda biyu kan fararen hula, lamarin da ya yi sanadiyyar kisan aƙalla mutum 85 tare da jikkata wasu da dama. Manyan abubuwan da suka faru a jamhuriyar Nijar. Babban abin da za a fi tuna shi a shekara ta 2023 a jamhuriyar Nijar shine batun juyin mulki da sojoji suka yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. A ranar 26 ga watan Yuni ne sojojin Nijar suka sanar da yi wa Bazoum juyin mulki bayan tun farko suka tsare shi da hana shi fitowa daga gidansa da ke fadar gwamnatin ƙasar. Sojojin Nijar sun zargi Faransa da kai wani mummunan hari kan jami'an tsaron ƙasar a Burki Buke a yankin Dogal da ke jihar Talbiya, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dakarun ƙasar da dama.
Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV. Ƙawance.